Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda take cewa ku tsaya a nan na shiga cikin garin mu ga wasu irin mutane ne. Idan za mu iya tsayawa to, idan ba za mu iya tsayawa ba mu wuce kawai. Muna zaune a wurin ta shiga garin, kallon shi ne tare da cewa ina son kwanciya a jikinka ko zan ji daɗi. Ki yi haƙuri, insha Allahu za ki kwanta, na san kin gaji da zaman nan. Ya faɗa cikin sigar lallaɓa ni, lumshe idanuna ne tare da matse hannuna a jikin kujerar mota. Na gaji, na faɗa mishi hakan. Murmushi ya sannan ya ce min ki yi haƙuri. Can sai ga ta nan ta shigo. Ganin yadda nake lumshe idanuna tare da kwantar da kaina a kafaɗarta. Garin nan ba za mu iya zama ba. Maguzawan arna ne masu kashe mutane, don haka mu tafi. Shafa bayana ta tare da cewa ki yi haƙuri, zan taƙaita tafiyar yadda za mu samu gari nan gaba. Gyaɗa mata kai ne tare da kwanciyata. Muka bar garin da azababben gudu har kamar za mu tashi sama. Karatun da aka saka a motar har muna bi. An ce tafiya mabuɗin ilimi, amma a wurina shi ne mabuɗin wahala. Domin kamar zan yi hauka, ga cikina ya ɗaure min kamar me. Haka ne ta nishi kamar me. Ƙarfe 1 muka isa wani gari, babu laifi tun daga nesa muka fahimci garin musulmai ne don ga ƙaton masallacin shi, sai dai yanayin su ya nuna alamar tsohon gari ne irin na tarihin nan. Tsayawa muka yi ta shiga cikin garin, cikin rashin sa'a suka kama ta tare da kai ta gidan sarkin garin domin su ma aljanu ne. Baiwar Allah, daga ina kike tare da abokan tafiya ta muke? Dare ya mana kuma akwai mai ciki tana buƙatar hutawa, ku tafi ku taho da su. Ko da suka iso muna cikin motar da haka aka saka tura wani ya faɗa ai har da bil'adama. Sarkin ya ce a taho da mu. Haka Dr. Hayat ya ɗauke ni muka nufi cikin garin har fadar sarki. Ga garin cike yake da yashi ga nisan bala'i. Haka ya yi ta tafiya har wani ƙasaitacciyar fada sannan ya zaunar da ni. Barka da zuwa Ummu Rumana. Gyaɗa kai ne ina mamakin kiran sunana da ya yi. Wasu matashin kujerar falon ya tare da nuna musu ni suka taho da sauri suka jeru. Na kwanta a jikinsu. Duk da mun san da zuwanku amma ita Ruman mun san za ta kuma dawowa, sai dai alkhairin da ta mana na shuɗaɗɗen ƙarni ba zai saka mu manta ta ba. Don haka za ku iya hutawa na tsawon kwana 2 kafin ku tafi domin lafiyar abin cikinta.
Kallon su nake, wace ce Rumana ɗin da ta taimaka musu haka? Na tambayi kaina ina mamaki. Za ki sani a hankali, ya bani amsa yana murmushi. Shiga cikin gidan muka yi aka ba mu abinci tare da makwanci mai kyau, da ƙyar na yi wanka. Shi ma dan ya ce min ku yi haƙuri za ki ji daɗin jikinki kin ji. Ni ma bana jin daɗin yadda tafiyar ya rutsa da ke. Ai da ina da hali wani hanya zan bi domin taƙaita miki wannan doguwar tafiyar. Lumshe idanuna na tare da jin wani irin ƙwalla, babu komai haka ma arziki ne. Na faɗa masa a matuƙar gajiye. Muna fitowa daga wankan na bi lafiyar gadon sai barci. Duk yadda ya so ya taɓa ni na ƙi domin wani irin gajiya nake ji da mutuwar jiki. Haka na kasance shi ma yana gefe muka kwana, washe gari da ƙyar na yi sallar asuba. Nan ma ina idarwa na yi addu'o'i sai barci. Ina jin shi har na daina jin shi, shi ma barcin ne ya ɗauke shi cike da mafarkin Sabtar. Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin da yake rufe. Shi kuma da Ummu Ruman suna gudu, sai da suka yi gudu sosai amma sai da Sabtar ya dira a gabansu. Ya kai hannu da niyyar kamo ni. Suka ji wani irin murya a bayansu, juyawa suka yi da niyyar duba muryar mai magana, ya farka a barci. Maida ya gani tsaye a bakin ƙofar su yana gab da kuɓuta. Idan muka samu damar shiga Sitab mun tsira don ba zai iya shiga garin ba. Da haka muna da tafiyar wuni guda ne kacal mu shiga garin. Ok, bari mu shirya. Insha Allahu zan ƙara gajarce mana tafiyar kamar na baya domin mun yi tafiyar wata 3 a wuni ɗaya da wani abu. Haka ya tashe ni tare da mun bayani, kuka na saka mishi. Ina jin kamar zan mutu don tsabar gajiya da na yi. Haka ya yi ta lallaɓa ni har muka fita, ƙarshe abin karyawar ma a motar muka ci. Matsa min Maida ta yi, na kwantar da kaina a cinyar shi yana shafa bayana, wani irin barci ne ya ɗauke ni. Insha Allahu idan sarkin rikici ta tashi haihuwa za ka sha mamaki domin wani jinkirin zai zama alkhairi.
Hmm, ya faɗa tare da mai da hankalin shi kan tuƙi. Lokaci zuwa lokaci yana bin karatun Alƙur'anin da yake tashi a motar. Ƙarshe ita ma ci gaba ta yi da bibiyar karatun, haka Adam shi ma. Idan ka cire Ruman da take ta barci abinta. Darul Na'im. Kasancewar duk wani ƙarshen wata ana bikin wankan buɗewar sabon wata gunkin su, hakan ce ta faru ga wannan ranar. Baki ɗaya hankalin jama'a ya tafi ga wajen bikin al'adar na gunkin shi. A can gidan yari kuwa Sabdar da dakarun da suka mishi biyayya ne suka buɗe shi, sai dai kuma wasu da ba su san zancen ba suka taso, kishi kawai ya saka aka yi ta kashe duk wanda zai hana su fita. Babu tsoro ko tausayi haka aka yi kashe dakarun na har suka fito wajen gidan yarin. Sannan ya nufi masarautar da ƙarfin sihirin shi ya ɗirka. Sannan ya nufi ɗakin bautar masarautar ya lalata komi. A wurin bikin suna cikin biki suka ga garin yayi ja, take kowa ya fara gudu domin duk lokacin da haka ta faru to tabbas mummunan al'amari ne zai faru. Don haka kowa ya gudu gidan shi, aka bar sarki da dakarun da suka mishi ƙawanya. Sai iyalan shi da suke tare da shi.
Sun manne a jikin shi cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Durowa tsakiyar sai su kuma suka ɓace tare da bayyana a cikin fadar garin. Sun samu ya kashe dakarun cikin masarautar, take aka fara shirin fuskantar shi da yaƙi. Amma ina, Sabdar ya gawurta domin baki ɗaya ta kashe musu dakarun. Shi kanshi sarkin ɓoye iyalin shi a ƙarƙashin ƙasa. Amma sai da Sabdar ya binciko su ya kashe su murus har lahira, sannan ya ci gaba da haɗa dakarun tare da haɗa sabon yaƙi na musamman domin tunkarar abokan gaban shi. Ƙarfe 5 na yamma muka shiga alƙaryar mai ɗauke da wani irin haske da katanga. Yadda ga mu a ƙofar garin amma babu halin shiga. A hankali Maida ta kalle mu, Ummu Rumana, kina son amsoshin tambayar da yake ranki? To ki tafi ga wannan al'amarin, idan ni na isa ba zai buɗe ba, idan ke ce da kanshi zai buɗe. Idan baki yarda ba to mu je ki gani. Bakina yana rawa na kalle ta, sannan na juya tare da cewa kuma ni ce kawai zan je. Dafe hannuna yayi tare da kallona. Ba ke ɗaya ba ce, Allah yana tare da ke. A hankali na juya tare da kallonta. To, na faɗa idanuna yana kawo ƙwalla domin na matuƙar razana. A hankali na buɗe tare da fita daga cikin motar na nufi wurin ƙofar. Na kai hannu zan buɗe, na ga ya buɗe baki ɗaya. Na ga ya buɗe baki ɗaya, ashe daga nesa nake hango garin ya fi yadda nake ganin shi haɗuwa. A hankali na juya tare da kallon su, sannan na juya tare da takawa na nufi ƙofar garin. Tun kafin na ƙarasa na ga ƙofar ta buɗe min, gabana yana faɗuwa na kalli yanayin mutanen garin da suke tsaye fuskarsu a sake take suna murnar ganina. A sani na mutum ɗaya muka zo ɗauka, amma baki ɗaya al'amarin ya koma bikin murnar dawowar wata aljana duniyarsu. Abin mamaki baya ƙarewa a duniya, na faɗa a raina. Yanzu ita wannan baiwar Allah fi sabilillahi ni ce zan iya cire ta a cikin wannan yanayin. Barka da zuwa Ummu Rumana, bayan shekaru kusan 80 yau kin kuma dawowa gare mu. Lalle maraba. Kar ki manta, a lokacin da suke farin cikin ganin kina shigar da abin da ya kawo ki, za su amince miki akan idan an shiga da ke cikin gidan sarautar. Wannan shine abin da zan tunatar miki. Maganar mai da ya dawo akan lokaci, zuba musu ido ne tare da cewa ku dakata, me kike buƙata? A matuƙar tsorace na kalle su ina jin wani tashin hankali a raina, na ce musu Shalle nake buƙata, ita na zo gani. Kar ki nuna musu ita kika zo ɗauka. Idan suka baki damar ɗaukar ta, sai ki karanta ayar summa alaina bayyana tare da miƙa al'amarinki ga Allah, zai dawo da ke cikin mu da ita. Idan kika yi kuskure a tamu ba za mu kuɓuta ba. Kar ki manta ina tare da ke, ki ajiye a ranki za ki yi nasara. Kalmar Hayat da Maida kallo na suka yi kafin shugaban su ya ce min za mu baki damar ganin ta, hakan ya yi miki. Murmushi ne tare da gyaɗa musu kai, sannan na bi bayan su har kurkukun da suka kai ta. Taho nan ya guda, ta faɗa da miƙaƙƙiyar Hausarta mai daɗi da sauraro. Idanuna ne suka cika da ƙwalla, na isa gare ta sannan na zauna ina mai jin kamar na yi ta kuka. Kar ki kuka, daga yau kukanki ya ƙare. Zama ne tare da sakar mata kuka. Shugaba kuma ‘yar gatar Ruƙayyatul Ma'arufa. Shalelan shalle, daga yau kuka ya ƙare. A hankali na dafa gwiwarta na karanto ayar idanuna a rufe. Alhamdulillahi pretty good, in ji Adam yana murmushi. Buɗe idanuna na ina kallon su, wai har mun fito? Na kalle ta tana zaune a gefe na, murmushi suka sakar min. Taɓa murfin motar ta ya buɗe da kanshi, sannan ta isa daidai abin da ya kewaye alƙaryar ta yi addu'a sosai. Sannan ta ɗibi ƙasa ta watsa a jikin abin kafin ta juyo wurin motar ta ce,
Ina za mu nufa? Gombe, in ji Dr. Hayat. Ku rufe idanunku. Baki ɗaya muka rufe idanunmu, can ta ce mana, to ku buɗe. Cike da al'ajabi muka buɗe idanunmu. Ga ta a gefen inda dakta yake zaune, ga mu a cikin gidan Modibo. Allah buwayi gagara misali, alhamdulillah. Yanzu ma shiga cikin mutane da daren nan. Juyawa ta tana mai saka hannu a bakinta. Gidanka nake son zama a cikin shi, wancan gidan matattarar shaiɗanun aljanu a can. Wancan gidan matattarar shaiɗanun aljanun can. Baki huta ba, in ji Maida. Iya shekarun da na yi wuri guda bayan gari da sallah yake miƙar da ni, don haka ina jin a jikina ina da ‘yanci, zan yi aikin wata guda a nan sannan zan koma Misira, can na fi son na rayu. Dan duƙar da kai ta yi tare da cewa haka ne ya shugabata. To Malam Adam, za ka raka ni? Roman, idan kika shiga ki wanka da lalle, sannan a yi hayaƙi da habbatus sauda, da gobe za mu fara aikin ki domin wancan asararren yana hanya. Ta faɗa min tare da kallon Dr. Hayat. Takowa ta yi tare da taɓa Adam, tuni muka neme shi muka rasa. Ya tafi gida zai gabatar da sallar magariba sannan ya kwanta. Kuma maza a yi cikin gida. Fitowa Dr. Hayat ya tare da ɗauka ta kamar wata 'yar jaririya ya nufi cikin gidanmu da ni. Ko da muka shiga wanka muka yi da sallah sannan muka kwanta tare da jin duk wata gajiyar duniyar nan ta ƙare a kanmu. Sai barci. Kallon Maida ta yi sannan ta ce mata mu je wancan gidan. Bata rufe baki ba sai ga su a nan. Hajiya Rushdiya tana zaune kamar mutum mutumi, gidan yayi bala'in ƙura alamar ba a rayuwa normal cikin gidan. Takawa ta yi wurinta tare da dafe goshinta tana mai lumshe idanunta. Can ta buɗe idanunta. Sharri ɗan aike ne, kin tura ya dawo miki. Shugabata, akwai ‘yarta Darra. Hayatuddin ya ba ta kulawar da ya dace amma sai da ta cutar da shi. Darra? Ta daka mata tsawa tare da kiranta kamar wacce aka take, kamar wacce take ɓoye, sai ga ta a gabanta tana dariya. Wace ce sa'ar ku? Tuni suka daina dariya suna zare idanu. Dafe goshinta ta tana na wani lokaci kafin ta buɗe. Zuciyarki babu kyau. Matuƙar aka raba ki da su bai zama dole ki yi lafiya irin na mutane ba. Da haka ki zauna da su kafin na waiwaye ki. Maza ku gyara min gida. Ta faɗa da ƙarfi, ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka gama gyara gidan tare da dawowa gabanta. Mun gama shugaba. Murmushi ta sannan ta wuce su zuwa sama har ɗakin maganin Dr. Hayat. A nan ta shiga tana gyara komai tare da kallon su tana ƙara fahimtar aikin maganin. Yaron kirki, ta faɗa tana murmushin jin daɗi. Kyawawan haƙoranta suka bayyanar musu tsantsan farin cikinta sannan ta koma inda za ta kwanta. Ta zauna, Maida sai gata. Zan yi sallah. Banɗaki ta buɗe mata tare da mata bayani sannan ta shiga banɗakin ta yi komi sannan ta fito. Ta samu ta shimfiɗa mata abin sallah. Tun daga lokacin take miƙa godiyarta ga Ubangiji har asuba. Sannan ta yi sallar asuba ta zauna a wurin. Sai da gari ya fara haske sannan ta kwanta. Ai kuwa ta yi barcin da tunda take bata taɓa yi ba. Shigowar Maida sau tara ta samu tana barci har lokacin. Bayan mun idar da sallar asuba na gama gajiya amma bai hana wannan mutumin murƙusa ni son ran shi ba. Da ƙyar na samu yi wanka sannan na koma gado ina jin wani irin ciwon jiki. Waje ya fita tare da sanarwa a cikin gidan mun dawo. Lokacin da ya shiga cikin gidan Modibo yana zaune, Inna tana gefen shi sai umman mu. Ya shiga cikin gidan, assalamu alaikum jama'a, mun same ku lafiya. Barka da hanya, sannun ku da dawowa, in ji Inna. Yauwa, da fatan mun same ku lafiya, alhamdulillah. Ya zauna tare da shiga sahunsu ya samu suna ta hira ne akan matsalar Darra da mahaifiyarta. Bai ce komai ba har suka gama sannan ya zauna ya musu bayanin abin da yake faruwa da zuwan Shallam. Ba za ta wuce kwanakin da ya dace ba za ta tafi. Dama saboda matsalar Rumana ne. Alhamdulillah, to hakan ma yayi, Ubangiji ya ida nufi. Allah ya bata lafiya ya sa zakkar jiki ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.